Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai ɗimbin albarka. Allah nake roƙo ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatun mu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrafi da shi. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, ya Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙare mu da ita. Ya Allah ka zaunar da mu lafiya a cikin wannan ƙasa. Ya Allah mun tuba ka yafe mana. Buƙatunmu na alkhairi Allah ka ba mu. Allah ka hore mana hanyoyi mabambanta. Ya Ubangiji Allah muna roƙonka, mun yi tawassali da sunayenka tsarkaka, mun yi tawassali da Fatihatul Kitabi, ya Allah ka mana buɗi na alkhairi. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. A jeren gidan lakca na na rikicin kuɗi yau, ina tafa da lakca na guda mai taken tarnaƙi. Alƙawarin da na yi da ƙarfin Allah zan cika. Tarnaƙi hana tafiya. ‘Yan uwa, wannan voice ɗin na mishi taken tarnaƙi hana tafiya. Kai can ka Bahaushe. Ba wani abu ba ne ya ɓata mini rai yake ƙoƙari ya hassalar da ni, illa kaico ga wannan yare na Hausa. Mutanen ƙasan nan duk abin da ake muku na cin kashi kuna iya jurewa ku ce Allah ya isa sai ku shiru. Babu komai an wuce. Gobe da safe wani zai ja kwanon ɗan wake da an taɓa shi sai ya ce ai an mana abu guri kaza sai dai Allah ya isa. Ka san dalili? Shi yunwa yake ji. Waɗannan mutanen suna ɗaya daga cikin abin da aka yi ma wasu jiya, su ma sun gani. Kai ma baka fi ƙarfin abin ya zo kanka gobe ba, haka kazalika ni da nake magana. Amma mun yi ƙoƙari mu dakatar da wannan bala'in saboda kada ya zo wajenka ko ni. To haka muke zira ido saboda shugabanninmu sun zama awaki, shugabanninmu sun zama jani talau, shugabanninmu sun zama suwawa, shugabanninmu da matasanmu ba su da alƙibla ko alƙarya, ba su da ma tunanin gobe me zai je ya dawo musu. Daɗin abin ina jin daɗi sun haifi ‘ya'ya su ma suna da shi. Ba lalle ba ne don Ubangiji ta'ala ya maka mulki ya ma ɗanka, ba lalle ba ne don Ubangiji ta'ala ya maka arziki ya ma ɗanka, ko dan ya baka ilimi ya kasance ɗanka yi amfani da wannan ilimin. Yanda kuka yi ma ‘ya'yan waɗanda ba su da galihu, wallahi Allah baya zalunci kuma baya bacci, ba azzalumin kowa ba ne. Kazalika ‘ya'yanku ba ku san me za su zama gobe ba. Walau dai ku gyara a gyara duka, walau kuma ku tsaya in ta ɓaci duka ta ɓaci ta lalace. Amma ba za mu yarda da wannan cin kashin da ake yi mana tun shekarun baya, har yanzu abin yana naso tun 90s 80s yake faruwa har ya shigo 2020, decade na 21st century, wanda bai kamata mu bari irin waɗannan abubuwan suna faruwa ba. Ba ma taɓa ɗan kowa, ba ma buge ɗan kowa. Hasafi ma a cikinmu suke kasuwanci, hasafi ma sun kasance waɗanda muke ɗaukan haya mu ba su, hasafi a kasuwanninmu ake ba su haya. Ba ma yarda a cutar da su ko a zalunce su ko a mare su, amma ba mu da galihu in muka je yankunansu. Mutum yana ihu zai gudu, ana sa mishi wuta da ƙur'anin shi saboda mafarauci ne, ana ce mishi menene, wai kidnapper ne. Wannan wane irin rainin hankali ne da bala'i da rainin hankali da masifa da rashin tunanin abin da yake damun. Ya kai ga lokacin da aka yi matsala na Boko Haram ba ka iya barin gemu a matsayinka na musulmi don za ka yi tafiya kudu, sai su kalle ka su ce maka Boko Haram. Sai su kalle ka su ce maka Boko Haram. ‘Yan uwa ba kwa yawo ne. Abubuwan da mutane suke gani, wallahi kai in ka gani ba za ka iya sa idonka a inuwa ma. Za ka yi kuka da safe ka yi da rana, kai sai ka yi kuka a cikin bayi saboda takaici da baƙin ciki. Amma duk mun zauna kara zube, mun zama tinkiyoyi, a janyo ɗaya a yanka ko kuka ba za mu yi ba. Haba ɗan arewa, kai can ka dai. Kar ku yadda da cewa wai a yi haƙuri. Ba maganan ku tsaya ne yanda aka yi musu, ku nemo ma ‘yan uwanku ‘yancinsu da rubutu. Bakin alƙalami ya fi bakin takobi nisa. Kullum ina gaya muku, thank God na ga bayin Allah suna ta rubutu. Thank God na ga Malam Datti a Salafi ya yi rubutu, ba za mu yadda ba. Haka za ku je ku cika social media da wannan rubuce-rubucen da kausasan maganganu har sai an saurare ku. In muka ce za mu tsaya a haka to wasu ma gobe suna kan hanya billahi. Ka ɗauki kaya a tirela ka kai musu, su ƙona tirelan da kai da kayan. Ka ɗauka ka ƙara kai musu jibi, ba shi zai hana gata maka ba. Saboda gabaki ɗaya mun zama tumaki, ba mu da kishin kanmu, ba mu da alƙaryanmu. Gabaki ɗaya waɗannan mutanen sun Mun rasa me muka yi musu, shin me muka tare musu, shin wane laifi muka aikata a wannan ƙasan da muke ɗaukan wannan ƙasƙancin? Kuma a haka muka zira ido muna gani, a haka sanatocinmu suka yi folding hannu, a haka. Haba, haba, don girman Allah. Wannan wani irin rashin tunani ne mai zurfi? Kuma a ce ba za ka yi kishin na duk wanda aka taɓa mana shi a arewa. In dai a arewa yake, ba daman cewa ɗan arewa ne. Wallahi ya kamata mu kishi, wallahi ba maganan yarukan da Allah ya zuba su a arewa suna da yawa. Musamman in ka zo kan Kaduna, yare ne, akwai yaruka sun fi guda 200 a Adamawa. Dama dan cewa kai ɗan arewa ne, wallahi kai namu ne. Ba ruwan mu, kai namu ne, mu kishinka muke yi. A iya mutanen da suke Minna, za ka samu Nufe da Gwari da Hausa a wani yankin. In ka zo Kaduna Gwarawa, in ka tafi can gefen za ka samu Kadara, za ka samu Kaninkon, Baju, za ka samu Katab, za ka samu Iju, ba ni sunansu, Mada. Suna nan yarukan da yawa, dama don cewa kana arewa kai namu ne. Ba ruwanmu da cewa wai a'a kawai kai namu ne, in abin ya gangaro har da kai zai haɗa, kai ma ba zai bakka ba. To in ka tafi Adamawa yare nawa za ka samu? Dukansu 'yan arewa ne. Ba ruwansu da addininka in dai kai ɗan arewa ne. Ya kamata ku aje wannan abin, mu tsaya tsayin daka sai da za mu tsayar da wannan abin. In ba haka ba na so zai ta yi sai ya riske ka a cikin gidanka, zai riske ka a inda kake. Akwai wata shekara na je kasuwan Udawa, ina dawowa sai aka samu wata hatsaniya na tashin lokacin da bama-bamai suke tashi a wani church can wajajen Ɗirkaniya, ana ce mai Shalom. Abin ya faru sai aka ɗan samu ɗan hautsini dai aka rikice a Kaduna, ya kasance 'yan bus ɗin da suke zuwa gefen inda ba musulman ba suka dinga buge 'yan bus ɗin, gari ya lalace. Daga can kucin wajen Udawa ana ce mana kan mu dawo, na ce haba a Kaduna kuma? Ai sai na zo Kaduna, yanda kowa ke kwana a gida, ni ma a gida zan kwana. Mun zo daidai akwai wani runabout ana ce mai Mando. Za muna neman abin hawa sai na ga wani mutumi ba musulmi ba ne a 406 ɗin shi kalar blue, ba zan manta ba. Ya rikice ya rasa gabas zai yi, yamma zai yi, kudu arewa zai yi, zufa yake yi. Sai na ce mai ranka, na ce excuse me sir, ya ce zai gudu, na ce da Allah ka tsaya, ina za ka je? Ya ce, na ce in ka gudu is on your own, I just want to help you. Ya ce okay sir. Na ce where are you going to? Ya ce I'm going to Nasarawa by Dirkaniya side. Na ce is too far from here. Ya ce yes. Na ce there are some issues along, so don't go. Wait, we are going. Na shiga gaban motar shi. Na ce kwantar da hankalin shi. Ya ci bani kin tuka, na ce a'a, ka tuka motarka da kanka. Na kwance cross ɗin da yake gaban motan shi da ya sa, na ɗaga kafet ɗin shi na sa. Na ce ya share zufan da yake garin shi, na ce ya sa ruwa ya wanke, ya sa ruwa ya wanke, na ce tuƙa motan ka mu tafi. Muna tafiya, yara sun fito daga bakin ruwa hayin banki, abin da ya gangara inda danjan take tsakanin hayi, hayi dai kawai, daga bakin ruwa hayi abin da ya gangara unguwar Ma'azu, a nan danjan take. Duk inda muka zo da gariyoyi da taya da waye, na fito a senior man, ƙwallo tana da wata alfarma, zai yi wahala ka buga ta ba a san ka ba. Da na fito a senior man da daga ina, na ce wallahi daga Mando. A kuce kuce kuce, yana ta kallo na. Duk wanda zai yi yankin na ce ya shiga, waɗanda suke mota ma ban nuna musu cewa, kuma na ce kar ya sake ya yi magana. Muka tafi har sai da muka ji muka wuce, muka ƙarasa kan gadon da take tsakanin Flower Men gaban unguwar Ma'azu. Na ce ya faka, ya faka. Na ce mai to daga nan ina kallon gidan inda za ka shiga ka tafi. Ya ce i. Na ce ka san ni? Ya ce bai san ni ba. Na ce ka san me yasa? Na ce ce kai ce a'a. Na ce kawai na maka wannan ne ka tabbatar da cewa mu ba mu da zuciyar zaluntar dukkan wani wanda ya shigo yankinmu. Amma ina roƙon wani alfarma kai ma ka min guda ɗaya. Dukkanin wani wanda ka samu a yankinku ka taimake shi kamar yadda na taimake ka, kuma ban buƙatan ko sisinka. Na ce ka san inda zan je yanzu, inda zan taka in je ba mota ba mashin, kuma ka san zan haɗu da jami'an tsaro. Ya ce na ce kuma a ƙafa zan taka in tafi gida, amma na maka wannan abin ne ya zaman maka izina zuwa gaba.
Wallahi haka ya shiga motan shi, sai kallo na yake yi. Ya ka tsugunawa ya yi kamar zai yi mun sujada, na tada shi, na riƙe shi, na ce shiga motan ka ka tafi. Wato ita rayuwa, kar ka yadda ka yi ƙoƙari ka cutar da wani wanda bai da haƙƙi a kanka. Ya je wajen aikin shi, bai san ma me ya faru ba. Irin waɗannan mutanen da ake bugewa a kashe, waɗanda har abada ba a ji labarinsu ba, ba a san inda suke ba, ba za ka ƙirga adadinsu ba. Shin haka za mu ci gaba da zama? Ba wata ƙasa ko alƙarya da take ci gaba in babu zaman lafiya, wallahi ka faɗa da ihu da babban murya. Bayan da zai a taɓa mutane irin wannan, ka ja bakinka kai shiru saboda kana da tsoro wai kar ka mutu. Duk uban da bai kashe mu ba, Allah ya tsine mishi albarka. In dai za a ci gaba da irin wannan, bai da amfanin ma ka tsaya. Me riban to da za ka samu? Kana tsoron wancan zai zo kanka. In za a gyara, a gyara kawai. Ba wani wanda za ka jira ka ce za ka taushe shi ko ka lallashe shi, abin ya yi yawa, cin kashin ya kai cin kashi. Yau ɗan arewa bai da ‘yancin da zai zagaye a Najeriya ya je ya nemi kuɗi, bayi da ‘yancin da zai je inda ba jihar shi bai nemi kuɗi, bayan Allah ya halarta ƙasa cewa duk ɗan adam ɗin da yake ciki ya watsu a doron ƙasan ya nemi arziki. Za su iya shigowa su watsu su nemi arziki, kuma mu ba su wajen zama da wajen kwana, mu hana a taɓa su, amma su su dinga sa mana wuta sai ka ce suna babbaka rago da ƙur'anansu a watan Ramadan. Haba jama'a, to in za a gyara, a gyara. Duk lokacin da mutanen arewa suka ɗauki ƙabilanci, ba wanda ya kai su iyawa, wallahi ba wanda ya kai su iyawa, sun fi kowa ƙwarewa a ƙabilanci, amma ba komai suka sa a jikinsu ba yake cutansu irin kuɗi nake so. So kuɗi za a baku a dinga kashe ku, kuma abin da ake baku ake kashe ‘yan uwanku kenan. Har yanzu kun ƙi yadda ku gane, ku dawo ku gina yankinku. Kun kwashe dukiyanku kun je kun zuba a wajen, kun kwashe iliminku kun je kun zuba a wajen, kuna ganin can ne wajen wayewa. To kai canka a woka, sai an yi magana ka hau ku zo ku addabi mutane, ku hana mutane sukuni. Kullum ku ne kuka iya, a'a sai an zaɓe ku, muna zuwa muna dangwala ma awaki ƙuri'u. Ba wani abu da za ka ɗaga. Kun ƙi yadda ku so mu, ba kwa son mu, ba ma son ku. Yanda ba kwa son mu ba ma son ku, har abada ba za mu so ku ba tunda kuma ba kwa son mu. Ban san daga inda waɗannan bayan Allah suke ba, ban san ina za su je ba, amma na tabbatar da mutanen ina ne saboda na gan su da littafin Allah. Za su dawo gida sallah da azumi a bakin su aka yi musu wannan kisan gillan. Kuma a ce za ka zira ido kai shiru, shugabanni ku zira ido ku yi shiru, gidajen jaridu ku zira ido ku yi shiru, waɗancan ku zira ido ku yi shiru. Da su aka taɓa irin haka, na rantsi da Allah sai Najeriya ta fi wata ɗaya bata zauna daidai ba. A majalisa ba maganan zaman lafiya. Ko an je hutun sallah in aka dawo da motion ɗin za su buga tebur. Ko an je 'yan majalisun jihansu da motion ɗin za su buga tebur. 'Yan majalisun tarayyansu da motion ɗin za su buga tebur. Sanatocinsu da motion ɗin za su buga tebur. Gwamnonin gefensu duka sai sun yi mitin akan wannan abin. Amma Allah, me amfanin waɗannan mutanen namu? Me amfanin su? Bairo kuwa sai ya ƙare akan takarda, balle gidan jaridu akan petition. Ai an taɓa nasu saboda su mutane ne, mu awaki. Kuma ba kowa ba ne mai da mu awaki, shugabanninmu ne suke mana wannan cin kashin. Allah ya isa tsakaninmu da ku. Tarnaƙi, hana tafiya. Irin wannan abin yake ta faruwa a duniya. Turawa sun zo sun yi mana wannan dabaibayin, sun mana wannan tarnaƙin, sun hana mu tafiya, an mana makirci a gefen ilimi, an mana makirci a gefen mu'amala, an mana makirci a gefen kasuwanci, an hana mu mu da ƙasarmu da ma'adanan da suke ƙasarmu mu amfana. An zo an kawo mana wani abu wanda ba namu ba, aka ce sai mun karɓa. Muka karɓi al'adar da ba namu ba, muka karɓi ɗabi'ar da ba namu ba, muka karɓi ilimin da ba namu ba, aka ba mu irin ilimin da suke so, suka yi manipulating ɗin tunaninmu, suka karɓi yanayin al'adunmu, suka shiga cikin addinanmu, suka gurɓatar da tarbiyyarmu gabaki ɗaya, muka zama awaki. Yau waɗannan 'yancin da ake cewa an ba mu, ba a ba mu 'yanci ba, muna kan wannan slavery na bautan ne, saboda an kwance mana kaca sai aka ɗaure mu da bashi. Duk abin da ake ɗauka a Afirka suna gina yankinsu ne, mu muna kashe kanmu. Ka gaya mana ta inda za mu iya samun zaman lafiya, ka gaya mana ta inda za mu iya samun kwanciyar hankali, ka gaya mana ta inda 'ya'yanmu za su yi karatu, duka babu. Ka je ka kalli makarantunsu su.
Waɗancan mutanen, ka zo ka kalli makarantunmu da suke nan yankin. A makarantun da muke karantar da 'ya'yanmu na gwamnati, a makarantun yara suke zuwa su sha wiwi su kashi. A makarantun kai ba za ka iya tashi kana ɗan talaka ba ka je in aka ba da scholarship ɗin zuwa ƙasar waje, 'ya'yansu suke ba mawa, 'ya'yansu zama Yahudawa, iyayen sun addabe ku, su ma 'ya'yan su zo su addabe ku. Kai tuƙi a gidan mai kuɗi tun kana matashi, tsufa ya kama ka, ka haifi yaro a ce zo ya karɓi kujeranka, saboda su kaɗai Allah ya fi so, saboda ba su da imani. Ka je ka rubuta takarda na makaranta kana ɗan talaka, ka ci jarabawan, a saida ma ɗan mai kuɗi wannan takardan taka shi saboda daƙiƙi ni bai zuwa kuma ya ƙi yadda ya yi makaranta. Wannan ƙasa a irin wannan kashin dankalin da irin wannan zaluncin da ake yi fiye da shekaru 40, 50 da suka wuce, har yanzu ana ƙara ɗorawa ɗan ba tarnaƙi. Ya za a yi su bari ku tafi? Ba za su bari ku tafi ba, saboda sun gane cewa ku kanku matsalan ku kuɗi ne. An addabe ku da yunwa da rashin haƙuri. An zo an sa muku wani tunani na daban wanda ba shi bane abin da ya kamata kai focusing da determination a kai. Kuma you are there, you don't even bother to look for what is the next alternative in life for me to strike on. We are always telling people that I'm hungry. Ni yunwa nake ji. Duk al'umman da ta sa kanta akan yunwa take ji ba ta tsinana ma kanta komai. Ka je ka yi bincike. Masanan da suke tunani mai kyau ba wani abu da suke ci mai nauyi face su ɗan sha ruwan Lipton ko kofi su tafi, saboda nazarin su kada ya bacci. Duk lokacin da ka ci abinci ka ƙoshi, ƙwaƙwalwarka ma ba ta yin functioning da kyau. Ka je ka yi bincike ka gani. Waɗanda suka yi karatu da a makaranta na boarding school da ba sa bacci, mai result ɗinsu yake biya musu lokacin da suke rubuta jarabawa? Waɗanda suke karatun yanzu me suka sani? Ka ɗauki ɗan secondary school ɗin jiya da ya jajirce, ka ɗauki wanda yake jami'a yau da ya jajirce, ka haɗa su, wallahi sai ka ji kunya a wajen ɗan jami'a ko ɗan polytechnic. Ba mu taɓa yin makarantar gwamnati ba, ba sorry, makarantar kuɗi, ni makarantar gwamnati muka yi. Amma muna ma Allah godiya da ɗan kaɗan ɗin da muka samu. To ina irin waɗannan makarantun yanzu? Suna ina? Tarnaƙi. Abin da zai baka mamaki, ka je ka saurari firan da aka yi da matar shugaban ƙasan Sierra Leone. Bature ne yake tambayanta, yake ce mata, yanzu kun zama shugabanni, menene focus and determination ɗinku na ciyar da wannan ƙasan gaba? Sai ta kalle shi ta fashe da dariya. Kun san me ta faɗa masa? Sai ta ce masa sun kasance wanda suka karɓi ƙasar nan da take fama da ɗumbin talauci, wanda kuɗin da suke samu na shiga bai wuce kaza ba, amma tana so ta sanar da shi wasu magana guda biyar, kuma tana so a matsayin shi na wanda yake presenting wannan maganan ya saurare ta, ya ji abin da za ta faɗa masa. Ya ce har yanzu ana kallon an ba mu ‘yanci, amma kuma mu bayi ne. Ƙasashen Turai da suka ba mu ‘yanci suna kallon sun ba mu ‘yanci, a sun ɗaure mu da bashi, sun hana mu mu ci gaba, sun hana mu dukkan wani abu da ya kasance namu ne mu amfana. Ta ce misali, ta taso ta san ƙasar Sierra Leone tana fama, tana, sorry, tana da ma'adanai. Waɗannan ma'adanan da suke ƙasar Sierra Leone, ba wani ma'adani guda ɗaya wanda ƙasar Sierra Leone ne take da hukunci da ‘yanci a kan shi. Duka kamfanonin mining ɗin ya kasance daga China sai Ingila sai America. Amma abin da zai baka mamaki, duka kamfanonin nan da suke haƙan ma'adanai a China, abin da suke iya ɗauka su ba ma ƙasar Sierra Leone in sun ɗiba ma'adanan da ya kai kimanin na dala miliyan 1 ko miliyan 100, ya ce ba sa ba ta kuɗin da ya wuce dala 10,000. A dala 10,000 za a ɗauka a sa a asusun gwamnati. Ta ce mai kaji wannan? Ya ce e. Ya ce sannan wannan dala 10,000 ne za a yi makarantu, a yi tituna, a yi asibiti. Ya yi shiru ya tsaya na kallonta. Ya ce to kuma ka ji wani abu da yake faruwa a ƙasar? Ya ce a. Ta ce ta taso ta tabbatar da cewa ƙasan kamfanin wutan da yake ba ƙasan wuta kamfanin na Ingila ne. Amma kuma ka tabbatar da cewa babu wuta a ƙasan, amma kuma dole mutanen ƙasan su biya kuɗin wuta? Sai ya shiru. Sai ta ce to duk ƙasan da babu wutar lantarki ba sa samun ci gaba, saboda babu kamfanonin da za su zo su bunƙasa harkan tafiya da kamfani a ƙasan, amma kuma suna karɓan kuɗin wuta. Amma fa ka sani wannan kamfanin kuma kamfanin Ingila ne fiye da shekara 20. Sai ta ce to bari in faɗa maka abu ɗaya, a waɗannan dala 10,000 ake so mu gina asibiti. A waɗanda suke mining da suke haƙan ma'adanai a ƙasarmu da suke gurɓatar mana da yanayi da ruwan sha. ‘Ya'yanmu ba su da ruwan da za su iya sha, don in suka sha ruwan kullum suna cikin rashin lafiya. A dala 10,000 ne za mu neman musu maganin da za su sha. A A dala 10,000 ne za mu gina musu makarantun da za su sami ilimi mai kyau. A dala 10,000 ne za mu yi titunan da zai fito da manoma daga karkara su kawo abincin da suka noma cikin birni. A dala 10,000 ne ƙasar za ta tsaya da ƙafafunta ta zo jeran ƙasashe masu arziki a duniya. Sai sunkuyar da kai. Sai ta ce me in muka tada balli yanzu, waɗannan shugabannin fararen fatan nan a cikinmu za su tura mu wani kuɗi ya yaƙe mu, ko su haifar mana da tashin hankali a cikin ƙasar, ya kasance mun ƙi zaman lafiya, ko su gudanar mana da zanga-zanga, ko a nemo wani opposition party ɗin da za a yi ta narka mai kuɗi har sai ya hana ƙasar zaman lafiya. Ya ce to tana ɗaya daga cikin abin da ya sa shugabannin Afirka suke jan bakinsu su yi shiru, amma an ƙi yadda a ba mu wannan adalcin. An ƙi yadda. Yanzu menene mafitar mu? Wannan magana da ta faɗa sai na tuna abu guda uku da suke faruwa a African country. Abu na ɗaya ya faru a Kenya, William Ruto. Abu na biyu ya faru a ina? A Libya, Umar Gaddafi. Abu na uku ya faru da ko yana kan faruwa a wannan ƙasar taka da kake takawa, Najeriya. Abin da ya faru da Umar Gaddafi, ya kasance wanda yake so ya tarbiyyantar da jihar ƙasarsa inda za ta zamo jeren giran ƙasashe masu arziki a duniya, kuma ya ɗauko ɗan ba. Alƙawarin da ya ce ya tabbatar da cewa sai ya mai da Libya greener pasture. Ya ce zai janyo wutsiyar ruwa guda biyu. Na sha baku wannan tarihi. Zai janyo wutsiyar ruwa guda biyu kafin ya ƙaura. Zai haɗa Libya da wutsiyar ruwan da yake jikin Italy, sannan zai janyo wutsiyar ruwan da take jikin ina? Sudan, wanda Libya za ta kasance independent. Ya janyo ɗaya, ya ce ba zai mutu ba sai ya janyo ɗaya. Sai aka zo maganan kan cewa Afirka suna da buƙatan kuɗin da za su kashe na bai ɗaya. Wannan kuɗin da aka ce Afirka suna da buƙata na bai ɗaya, ya ware how many billion dollar? Ya ce ko da ya mutu, a taron summit ɗin da aka yi ɗan shi zai ci gaba. Da ya dawo da suka tabbatar da haka, da me aka fara? Sai aka fara kitsa ma mabiyan ƙasan shi, al'ummansa, wata ƙulli saboda iya munafurci na mai jan kunne. Akwai waɗanda suka fara zanga-zanga saboda wai ba a canza musu fentin gida ba. Akwai waɗanda suka fara zanga-zanga saboda wai wata ya wuce ba su ji allowance ɗinsu ba. Akwai waɗanda suka yi zanga-zanga saboda ba a refilling gas ɗinsu a kan lokaci ba. Yau ina ƙasar Libya, ina Gaddafi, yau ina ɗan da ya ce zai gaje shi ya ɗora wannan ɗan ban akan abin da ya gina? William Ruto na Kenya ya tashi ya je Economic Summit a France. Sai aka haɗa su dialogue magana tsakanin shi da Emmanuel Macron, shugaban ƙasan France. Ya kalla shugaban ƙasan France ya ce kun yi mana adalci, kun yi mana rashin adalci guda biyu, wanda ya kamata mu a matsayinmu na 'yan Afirka mu faɗa muku. Yanda ake yanke mana hukunci haka ya kamata a yanke muku hukunci, amma ku kun zama shafaffu da mai. Ya ce an gina World Bank da IMF a 1942. A mafi yawancin wannan lokacin ƙasashen Afirka ba ku ba su 'yancin kai ba. Ya ce kun zo kun ba su wannan 'yancin, kuna ba su rancen kuɗinsu ne saboda kun ƙi barinsu su gina kansu da kansu. Ya kamata a ce yadda muka ci bashi ake muku haka in kuka ci bashi ake, in muka ci bashi ake mana, a ce in kuka ci bashi kuma za a muku. Amma ba a gudanar muku da wannan abin, iya mu abin yake dawowa kanmu. Ya ce wannan rashin adalcin ya kamata a bar shi. Ku yi ƙoƙari ku ba mu ‘yancin mu, ku daina ɗaure mu da bashi duk da kun kwance mu da kaca. Ba wani ‘yanci da kuka ba mu, ƙarya ne. William Ruto ya gaya ma Emmanuel Macron magana. A wancan lokacin shekara 2 baya na ce ya ɗibo ruwan dafa kanshi, wasu abubuwa za su faru da William Ruto. Ƙarshe me ya faru a Kenya? Sai da aka buga mai zanga-zangan da ya fashe da kuka ya ce ya haƙura, ya janye. Sai da ya kasance an fasa shaguna ba a san adadi ba. Sai da 'yan kasuwan shi suka karye. Sai da ya kasance William Ruto yana ɗaya daga cikin wanda aka sa wanda ya fi kowa cin hanci da rashawa. Yau ka ƙara jin muryar William Ruto? Ba zai ƙara magana ba har a zo a yi zaɓe. Shugaban ƙasan Kenya tarnaƙi hana tafiya. Ba ranar da Afirka za ta samu wannan cikakken 'yancin da take da buƙata. Babu ranar da Afirka za ta samu wannan cikakken 'yancin da ya kamata ta samu. Sai ya kasance an yi capsizing, tsohon yanayi ya zo sabon yanayi. A wannan sabon yanayin ake ce ma mutane kowa ya tsaya da kafafun shi. Amma waɗanda suka kasa fahimtar abin da ake gaya musu, ba su san jiya ba, yau sun zo ba sa tunanin gobensu, sai suke tarnishing image ɗin ƙannensu saboda sun gagara su gaya musu gaskiya. To ya Allah ka zama shaida.
Ba wata ƙasa da take neman yadda take so ta gini da kanta in ba ta da ƙarfin tattalin arziki. Babu wani mutumi da yake so ya tsaya da ƙafafun shi in bai da ƙarfin tattalin arziki. Gwamnatin ƙasar ka ita kanta tana fama da yanayin bashi da rashi ne. Kai kanka yana affecting ɗinka. Ka sami ‘yanci ka tsaya ka natsu ka ci rayuwarka a hankali, kai ka ci kai ɗan wutan ciki, kai ba za ka iya haƙuri ba. Ai an maka ƙarya, ai bai kamata a maka kaza ba, ya kamata a ce a ƙyale ka. To an baka ba ƙaryan, gashi dai abubuwa suna faruwa a ƙasanka wanda kake gani da idonka kake ji, walau dai ka rayu ko ka mutu, kuma yunwan ba za ta bar ka ba, tana nan saboda ita kanta ƙasan yunwa take ji. Ba abin da talauci bai haifarwa. Me ya faru a ƙasanka kai kuma? Kana da arzikin da ya kamata duk Afirka za su jingina da gadon bayan ka ne. Amma in aka barka ka tsaya da ƙafafunka zai kasance kuma baka ba waɗancan ƙasashen na Afirka, kai ka zama sarki a wajensu, kai ne za ka kasance kana juya su. To abin da waɗannan masu jajayen kunnuwan ba su buƙata, shi yasa suke azabtar da ƙasar. Ka duba irin abubuwan da aka kitsa maka a ƙauyaku. An kawo maka iri na noman da ka shuka ya kashe ya kashe ya kashe ya kashe ya kashe asalin soil fertility na gonarka na Jimawa Seed ɗin nan. Aka baka taki da ya kashe maka takin da kake sawa na iyaye da kakanni. Takin ya zo ya fi ƙarfin ka, ya tsada, tamkar abin da suka yi a lokacin kawo sigari Najeriya. Da aka kawo sigari Najeriya sai aka dinga yin show. Akwai Benson show da aka yi. Duk wanda ya kai shekara 43 da 4 ya san lokacin da aka yi Benson show. A ganka ka buga wanka gayi, ka je za a ɗauki kwalin sigara a baka. Saboda ana so a koya maka wani abu wanda baka da shi. Kyauta, yau da gobe mutane suna shan sigari. Me ya faru? Da ta kama ka ta zama addicted, ta haɗu da miyanka, in ka je a baka yau sai a ce malam ai yanzu siyarwa ake sile kaza ne, sai ga mutum yana rawan jiki ya ba da. Yau ga sigarin nan kala kala. Lokacin da aka kawo maka taki kyauta ake ba manoma, suka ga yanzu tana kyau sai suka saki jiki suka bar wancan takin. Yau me yake faruwa? Lokacin da aka kawo, ba zan manta ba, mun je wani seminar. Lokacin da aka ƙirƙiro ma mutane HIV, ana so a fito musu da kwaroron roba. A gurin da muka je seminar haka aka dinga raba kwaroron roba kyauta. Me ake alƙinta muku ku yi zina? Yau ga wannan ciwon ƙanjamau ɗin ya zama ma mutanen duniya alaƙaƙai. Kun ƙi ku fahimta ne. Yanzu a wannan tarnaƙin hana tafiya, Ubangiji Ta'ala sai ya kawo mu guri wanda ya kasance mutane za su yi wani abu da aka ba su dama. Kai ne aka baka dama a matsayinka na ɗan adam ka je kai initiating project idea da zai tafi. Kai fa sai wasu ƙasashe suka je suka yi project idea akan Sidra Stack, sai aka samu su sun tsallake. Ka gaya min da GLN da Prelamsium da kaza da kaza da suka tsallake me suka yi? Motoci suka siya suka hau yanar gizo da kai baka da kuɗi a kawai sun yi amfani da idea ne. Suka dinga talle-talle kawai a social media, aka dinga creating AI na ƙarya da mashina, haka aka dinga jibga musu Sidra. Yau aka zo aka tantance su, okay haka ake yi, eh to ai mu ma kayan mu ne, mota namu kayan mu, muna da shi, muna da sidiran. Me zai sa ba za mu zo mu initiating wani economic background a yankin mu ba mu ma, mi kamar yadda suka yi? Sai Ubangiji Ta'ala ya ba mu wasu mutane fikira, sai suka initiating idea, aka samu Zahid, aka samu Afra, aka samu Safar, aka zo aka samu Afri Cyber Bolt. Waɗannan suna ɗaya daga cikin project guda huɗu wanda ni na san su sosai. Me waɗancan mutanen suka yi aka yi verifying ɗinsu? Ba wani abu da suka yi, ƙarya ne. Kawai an yi tokenizing ɗinsu ne aka yi verify ɗinsu suka hau. Mu shi ne ba za mu iya yi ba, labari ne. Kamar yadda suke da ƙwaƙwalwa suke da kai haka za a yi. To me ya kamata mu yi? Sai a zo a yi tallan ga yadda mutane za su yi mene investing. So mutane sun zo suna yin investing. Sai aka zo aka ce a'a, ai gabaki ɗaya akwai account ɗin da ya kasance ba a verify ba, bai kamata a yi musu ba. Ka ji maganganu iri-iri. Na ce ya ilahi. Wai shin ma ita kanta investment guda nawa take, guda nawa ake yi ko kuma ya take? Mu ɗauki kanmu mu ɗaura akan marketing. Investment da ake yi guda nawa ne? Duk wanda ya san harkan investment ya san kala uku ake investing. Sannan ya ake investing ɗin nan a kala uku. Akwai mutumin da ya kasance ya yi mining ɗin tokens ɗin amma bai da ruwan kuɗi kuma ba shi da ilimin blockchain ko kuma ba shi da ilimin marketing. To wannan kamfanin me zai yi? Zai ɗauki sidiran shi ne ya je ya sa A matsayin investing, mutum ɗaya kenan, kuma duka kamfani yana da buƙatan su. Sannan akwai mutumin da ake kiran shi da labor investor. Ya labor investor yake? Shi ya kasance wanda bai da kuɗi, bai da tokens, amma yana da ilimi. Ga Isaac nan, wanda suka ɗauki ita GLN ta ɗauki aiki ta bashi a matsayin marketer ta da yake mata talla. Shi labor yake yi, ya yi investing a mene? A Sidra, saboda ya ba da time ɗin shi da energy shi. To akwai wanda yake da ilimi akan harkan kuma let's say technical issues haka na computerization da zai yi musu. Bai da tokens ɗin, bai da kuɗi, zai yi harkan su a matsayin labor. Ya labor yake? Ma'aikatan da ake ɗauka wanda za su isar da saƙon wannan kamfanin, su ma sun yi investing a me? A kamfanin, saboda sun ba da lokacinsu da iliminsu. To ya investing na uku yake? Akwai kuma investing wanda ya kasance shi bai da kuɗi, sorry, bai da ilimin, sannan bai da coins ɗin na Sidra, amma yana da ruwan kuɗi. Shi kuma me zai yi? Zai je ya sa kuɗin shi ya siya wannan tokens ɗin ya investing, ko kuma a'a, ya sa ruwan kuɗin kuma za a karɓa. To ya ake manage of investing ɗin? Akwai manage of investing da ake yi guda biyu ko guda uku. Sidra Stack tana da guda ɗaya ne ita, wanda za ka yi investing ne ya kasance e-commerce investment ne. So sannan kuma menene? Akwai investment ɗin da zai kasance offline ne, shine wanda za ka zo ka sa sidiranka a kamfani dama don cewa kuɗi, kamar yadda wanda yake da kuɗin takarda zai zo ya sa investing ɗin shi a kamfanin da yake ƙasa, haka wanda yake da Sidira zai zo ya investing a ƙasa. In ka yarda cewa kuɗin takarda kuɗi ne, me yasa ba za ka yarda cewa kuɗi na Sidira kuɗi ba ne? So menene laifi? In ka je wajen su, an je wajen su Mai Jafari, an tambaye su, an ce ga wasu mutane nan sun buɗe kamfani a ƙasa, suna amfani da token, suna karɓan tokens ɗin mutane, ba abin da Sidira ta isa ta yi wallahi. Iyakaci abin da kawai za ta yi, in mutanen da suke zuba coins ɗinsu akan wannan kamfanin sun yarda da sahihancin kamfanin da mutanen da za su yi running da irin business ɗin da yake kamfanin ya halatta. Abin da ake da buƙata kawai sahihanci. Muna roƙon Allah, waɗanda suka fitar da wannan kamfanin, ya Allah ka taimake su, kada ka ba su kunya domin su ciyar da wannan yanki gaba. Wannan shine ƙa'ida. Amma duk abin da za ka yi magana a kai ya kasance kana da ilimi a kai. In baka da ilimi, babban abin da ya fi maka ka yi shiru. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake komar da mu baya. Kullum mutanenmu suna alƙinta mana da ba mu iya ba, mu ba mu kai me ba. Shine ci bayan mu. To yaushe za mu ci gaba? GLN ɗin nan da aka je aka sa mata da Freelancium ɗin nan. GLN fa wai roƙa ake yi a zo a gina wai office a yankin Arewa, inda suka fi zuba sidiransu a wajen. Yau in ya kasance wannan GLN ɗin daga Arewa take, alfaharin suwaye? Sannan ya ake so a tafiyar da kamfani ya yi gaba? Sai sun yi aiki tukuru. Ya za su yi aiki tukuru? Me za su gudanar a cikin kamfanin da zai dinga sa tokens ɗinsu ya yi ƙarfi? Duk kamfanonin da ka sani yanzu za su yi tokenization. Bincike za ka nutsa gabaki ɗaya ka duba duk kamfanin da ka sani yanzu a duniya zai yi switching on tokenization ta inda za ka biya shi da coins ne. Amma sai ka yi bincike fa, sai na yi bincike, sai mun yi bincike za mu tabbatar da haka. Shi yasa da Pi ya zo yake so ya sauya akalan duniya. Shi yasa da Sidran ta zo take so ta sauya akalan duniya. Sidra da ta zo ta ce project idea, ka ɗauka za ka yi sana'an magarya ne ko goraba ko kuma za ka yi sana'an kifi, duka haka muka ɗauka. Da ta zo sai ta juya abin ya koma tokenization saboda za a shiga Web3 ne. Haba jama'a, wannan voice ɗin nawa mai taken tarnaƙi yana da yawan gaske. Amma saboda yanayi na lokaci ya harare ni, zan ja linzami na a wannan lokacin. In Allah ya bani iko za a ji tarnaƙi kashi na biyu. Ga wanda yake da buƙatan ƙarin bayani ga namban wayana: 08031108866, 08031108866. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a ladan. Wanda muka yi kuskure, ya Allah ka gafarta mana. Amin ya hayyu ya qayyum. Dan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.